بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الأطهار الأخيار، صلاة تدور مع النبي وآله أينما داروا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu saurare da kallon mu fatan alkhairi da kuma taya su murna shigowa wannan wata mai tarin falala da alkhairi. Kamar kowace shekara, musamman a irin wannan wata da muke ciki, watan azumin Ramadan, akwai matsaloli da yawa da suke maimaita kansu kuma ake yawan tattaunawa a kansu, musamman matsaloli da aka samu saɓani tsakanin gidan Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma makaranta ta Ahlul Baita alaihi salam, wadda aka fi sani da Shi'a. Wanda daga cikin wannan matsaloli akwai matsala shahararriya da ake yawan tattaunawa wacce aka samu saɓani a kanta, ita ce matsala ta sallar asham ko sallar tarawihi kamar yadda ake faɗa, wanda a kowane lokaci, kamar yadda yanzu ma wasu sashen 'yan uwa suka turo tambayoyi suna tambaya menene asalin matsala ko saɓani tsakanin Ahlus Sunna wal Jama'a da makaranta Ahlul Baita alaihimus salam akan wannan matsala ta sallar asham. Shin wannan sallah biɗa ce ko sunna ce? Menene matsayinta a musulunci? Kamar shekarar da ta gabata mun yi karatu takaitacce wanda a lokacin har tattauna muka yi da ɗaya daga cikin ɓangare na salafiya akan wannan matsala ɗin. Sai dai wancan lokacin ba mu samu dama mun yi bayani a bayyane ko cikakken bayani tafsilan saboda yanayin lokaci da tattaunawa. Duba da kuma yanzu da mutane suke ta ƙara tambaya akan wannan matsala ɗin, sai muka zaɓi mu ƙara yin karatu, duk da shi ma ba wani tsawaitawa za mu sosai ba, amma za mu ɗan faɗaɗa kaɗan akan ita wannan matsala ɗin. Da farko, haƙiƙanin ita wannan sallah ta tarawih ɗin, shin sunna ce ko kuma biɗa ce? Kamar yadda kullum ake ta tattauna akai, sunna ce ko biɗa ce? Ita kalma ta at-tarawih kalma ce ta Larabci wanda jam'i ne na kalmar tarwiha, wanda ma'anarsa daga istiraha ne ko kuma zama, daga hutu ko zaman hutu. Kuma an kira wannan sallar da tarawih ne saboda zama da mai yin wannan sallah, masu yin wannan sallah suke zama su dan huta tsakanin kowace sallama guda biyu. Shi sa aka kira ta da wannan suna. Kuma kamar yadda kowa ya sani, sallar tarawih ko sallar asham sallah ce wacce Ahlus Sunna wal Jama'a suke yin ta a cikin jam'i a watan Ramadana. Kuma babu shakka daga cikin abin da za mu tabbatar cewa wanda ya fara tara mutane su yi wannan sallar da liman shine Umar bin Khattab. Sannan kuma da kansa ya kira wuta da biɗa, kamar yadda za mu tabbata a cikin littattafansu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai yi wannan sallah ba, kuma bai yi umarni da ai wannan sallah ba. Za mu tabbatar da haka shi ma. Bari ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni ne da kar a yi ta, yace kowa ya je sallah ta nafila a gidansa da daddare na azumin watan Ramadan. Shi yasa za mu tabbata a cikin littattafansu manzo Allah ya hana kuma bai yi umarni a yi ba, kuma sallan nan biɗa ce da bakin wanda ya fara tara mutane su yi wannan sallah din. Za mu tabbatar da wannan. Shi kan shi kiran wannan sallah din da ainihin at-tarawih biɗa ne, shi kan shi sunan wannan sallah, domin biɗa ne, bai da asali a addini. Wannan kenan ta ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu kawo wannan a cikin littattafansu. Matsayar Shi'a ko makaranta ta Ahlul Baita alaihimus salam game da wannan sallar cewa biɗa ce a bar haramtawa. Wannan shine matsayar Shi'a Imamiya game da wannan sallar, biɗa ce a bar haramtawa, dogaro da ruwayoyi da suka zo daga Ahlul Baita alaihimus salam, wanda za mu kawo su insha Allahu a nan gaba. Amma batuna malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, ko da sun haɗa kan cewa wannan sallah sunna ce, wato mustahabbi ne, sunna ce mu'akkada, wasu suka ce sunna ce mu'akkada, wasu kuma suka ce sunna ce, amma sun samu saɓani su ma a adadin wannan raka'o'i na wannan sallah ɗin. Da haka yanzu wannan ɗan zama da za mu yi, za mu kalli wannan sallah ɗin ta fuska biyu. Na farko, mashru'iyyata.
Za mu tabbatar shin ta tabbata, wato shari'a ta shar'anta wannan sallar ko bata shar'anta ba, shin sunna ce ko biɗa. Sannan kuma mu kalli dalilan nan ta fuska na a littattafai na Ahlus sunna wal jama'a, mu kalli wannan sallah. Sannan kuma mu zo mu kalle ta a wajen Ahlul Baita alaihi salam, me Ahlul Baita alaihi salam suka ce game da wannan sallah, me aka rawaito daga gare su, me matsaya ta makaranta Ahlul Baita alaihi salam game da wannan sallah din. Don haka abin da nake cewa da farko shine kowane musulmi, ko in ce duk malamai, sun haɗu akan cewa asali a ibada, a cikin al'amari na ibada, abin da yake asali shine al'amari na ibada abu ne wanda ake ce masa tauƙifi, wato baya halatta ga wani mutum daga cikin mutane, daga cikin musulmai, ya shigar da wani abu na shar'antawa a cikin al'amarin ibada, ya zo da wani abu wanda ba shari'a ba ce ta ce a yi shi. Wannan shine asali a cikin al'amarin ibada. Al'amari na ibada abu ne wanda ta tauƙifi, wato baya halatta ga kowa wani mutum ya zo ya ijtihadi, wato babu majal na ijtihadi. Abinda shari'a ta ce a yi shi za a yi al'amarin ibada. In ta ce sallah azhar raka'a huɗu ne, in shari'a ta ce raka'a huɗu za a yi. Magariba raka'a uku ce, isha raka'a huɗu ce, asuba raka'a biyu ce, la'asar da azhar raka'a huɗu ne. Babu wanda zai zo ya ce a sallah azhar raka'a biyu za a yi, asuba ɗaya za a yi. Babu majal na iya ijtihadi a wannan al'amarin. Wannan shine asali na al'amarin ibada, abu ne wanda yake tauƙifi, babu majal, babu dama na yin ijtihadi a cikin wannan al'amari din. Don haka na farko za mu fara cewa wannan sallah ta tarawihi al'amari ne na ibada, dole tana buƙatar matsugunni a cikin shari'a. Dole wato shari'i mu samu a cikin Alƙur'ani ko kuma a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbata cewa a ainihin wannan sallah din tana da matsugunni, ya tabbata an ce ayi wannan sallah din. Domin al'amari na ibada, kamar yadda muka faɗa, abu ne wanda yake tauƙifi, bai halatta ga wani ya zo ya ijtihadi a cikin wannan al'amarin ba sai in shari'a ta ba da dama. Wannan kenan. Don haka sallar tarawihi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi wannan sallah din ba, bari ma ya hana a yi wannan sallar. Annabi ya yi umarni yake cewa yin sallah, mutum ya yi sallah a cikin gidansa shi ya fi, kuma shi ya fi alkhairi. Kamar yadda za mu gani ya zo a cikin littafi na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ahli sunna wal jama'a kuma madugu na mazhabar Hambaliya, Ahmad bin Hanbal, a cikin littafinsa Musnad, al-Musnad, a cikin juzi'i na 13, shafi na 264 a bugu na Mu'assasatul Risala wanda Shu'aib al-Arnaut ya yi tahqiqi. Bayan ya koro isnadi, za mu ga cewa a wannan shafi yana cewa an Abi Huraira, daga Abu Huraira, ƙala, yake cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuraghibu nasa fi qiyami Ramadan. Abu Huraira yake cewa naji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kwadaitar da mutane akan su raya dare na watan Ramadan da ibada. Wa yaqul, manzo Allah yana cewa man qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, cewa duk wanda ya tsaida ya raya watan Ramadana, ya tsaida shi da ibada, yana mai imani da kuma neman lada, Allah yake a manzo Allah ce cewa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu an gafarta wannan mutumi abin da ya gabata na daga zunubansa. Sannan abin da mahallin shahid anan yake cewa walam yakun, in ji Abu Huraira yake cewa walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jama'an nasa alal qiyam. Banza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai kasance ya tattara mutane akan su zo su yi wannan sallah din ta tarawihi. Wanda muka koma ƙasa za mu ga Shu'aibul Arnaut ya yi ta'aliki yake cewa isnaduhu sahih ala sharɗi Muslim. Wannan isnadi da wannan ruwa ingantacce ne a bisa sharaɗin Muslim, ɗaya daga cikin mafi ingancin littattafai na Ahlus sunna wal jama'a. Duk da dai wannan jumlar ta walam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jama'an nasu ala qiyam, manzo Allah bai tattara mutane su zo su yi wannan su yi sallar jam'i ba ta nafila a cikin watan Ramadan. Za mu ga in muka koma Bukhari za mu ga shi ya ainihin datse wannan jumla din, babu ita, kamar yadda Ahmad bin Hanbal ya rawaito. Wannan ita ma wata matsala ce.
Daka wannan ruwaya ta farko kenan da take nuna manzo Allah bai tara mutane ba ya ce su zo su yi a ainihin sallah ta nafila a watan Ramadan. Idan muka koma cikin Sahihul Bukhari, littafi mai daraja ta ɗaya bayan Alƙur'ani a wajen Ahlus Sunna wal Jama'a, za mu ga a cikin babu kaunin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tanamu ainuhu wa la yanamu qalbuhu, a lamba ta 3569 ya koro isnadi har zuwa faɗinsa an Abi Salama ibn Abdurrahman annahu sa'ala Aisha, cewa Abu Salama bin Abdurrahman ya tambayi Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaifa kanat salatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi Ramadan, ya sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kasance a watan Ramadan? Yake tambayar matan manzon Allah akan wannan. Qalat, sai ta bashi amsa take cewa ma kana yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 rak'a. Take cewa manzo Allah bai kasance yana karawa ba a watan Ramadan ne ko wani watan Ramadan, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ƙara sama da raka'a 11 ta sallar daren nan da muka sani, wato tahajjudi manzo Allah yake yi kamar yadda Allah ya fardanta masa. Yusalli arba'a raka'at, tace manzo Allah yana yin sallah raka'a huɗu. Fala tasalu an husnihinna, kar ka tambayi kyawun wannan rako'in hudun da yake yi, wa dulihinna, da kuma tsawaita su da yake yi. Thumma yusalli arba'an, tace sannan ya ƙara yin sallah raka'a huɗu, takwas kenan su ne wannan. Fala tasalu an husnihinna wa dulihinna, su ma kar ka ainihin tambayi kyawun su da kuma yadda manzo Allah ke kyautata wannan raka'o'in hudun da kuma tsayin su yadda yake tsawaita su wato. Thumma yusalli thalathan, sannan manzo Allah ya salla raka'a uku wanda ake ce musu shafa'i da wutiri, kaga 11 kenan. Fa qultu, shi rawin yake cewa shi Abu Salamata, afwan, fa qultu, sai ita matar manzo Allah ta tambaye shi take cewa ya Rasulullah, ya annabin Allah, tanamu qabla an tutir, kana yin ainihin bacci kafin kai wutiri? Manzo Allah yana yin bacci. Qala, sai yake ce mata tanamu aini wala yanamu qalbi, aini idona ne yake bacci. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin daraja da matsayi da martaba ta manzo Allah cewa idan sa ne yake bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ni ba ta bacci. Da haka ta ce manzo Allah bai kasance yana ƙara a wani Ramadan ko ainihin kafin Ramadan ba, yana ƙara sama da raka'a 11 nan. Mu ƙara komawa cikin littafin Sahihul Bukhari, Aljami'u Sahih, a cikin Kitabul Adab, a cikin ƙarƙashin babin babu ma ya juzu min al-ghadabi wa shidda li'amrillah, a lamba ta 6113 za mu ga ya koro isnadi yake cewa an Zaid ibn Thabit, daga Zaid dan Thabit, qala, yake cewa ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hujairatan bi khasfatin aw hasirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tanadi, ya kange wani ɗan ɗaki da ainihin da ya kange wannan ɗan ɗakin, da me kange shi, da kama a ce tabarmar kaba haka ko irin abin da ya kama da haka, tabarma ta kaba ya katange wannan ɗakin. Amma a samu asabari ko tabarmar kaba da ake saƙawa a kaba da ake yi da dabino misali suke saƙa wannan, manzo Allah ya ɗan yi ɗaki da wannan. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yusalli fiha, sai manzo Allah ya fito yana sallah a cikin wannan ɗakin da ya ɗan katange shi, zai ringa yin ibada a ciki. Qala, sai shi rawun yake cewa fatatabba'a ilaihi rijalun, sai wasu mutane suka lallabo suka bibiyi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ja'u yusalluna bi salati, sai suka zo suna yin sallah da sallah manzo Allah, wato suna bin manzo Allah sallan nan da yake, shi ba shi ya kira su ba, dan ma kawai ya bi shi, manzo Allah ya sa aka danyi mai wannan ɗakin, wato wannan shi kadai zai yi bautarsa a ciki. Qala, sai ya ce thumma ja'u laylatan, sai suka zo wani dare bayan wannan daren da annabi ya zo yana wannan ibada. Fa hadaru, sai suka zo, wa abda, shi kuma annabi yayi jinkiri bai fito ba.
Wa abda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anhum, bai fito masa bai zaman sa, su kuma suka zo suna ta jira. Dama ba shi ya kira ku a daren farko ba. Qala, sai ya ce, falam yakhruj ilaihim, manzo Allah bai fito musu ba. Farafa'u aswatahum, sai suka fara hayaniya, suna daga sautin su. Wa hasabul baba, suka fara dukan ƙofa, wato suna kamar jifanta da duwatsu, suna bugun ƙofa ya fito wato. Faqala fa kharaja ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mughdaban, sai manzo Allah ya fito gare su a fusace saboda wannan abin da suka yi masa. Bayan ya ki fitowa, amma suka ci gaba da yi mai hayaniya a ƙofar gida, suna jira ya fito. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da su, ma zala bikum sani'ukum hatta dhanantu annahu sayuktabu alaikum. Wannan abin da kuke yi ban gushe ba, ba ku gushe ba kuna yin wannan abubuwan da kuka zo kuna yi ɗin nan, har sai da na yi zato cewa za a wajabta muku wannan sallah din. Ni ban kira ku ba. Fa alaikum bis salati fi buyutikum, manzo Allah ce na umarce ku kowa je sallah a gidansa. Manzo Allah bai ce ku zo a yi jam'i ba kamar yadda muke gani yanzu ana yi. Fa inna khayra salati mar'i fi baitihi, manzo Allah yake cewa mafi alkhairin sallan mutum shine shiga gidansa yayi, illa salatul maktuba, illa salatal maktuba, sai dai idan sallah take a bar rubutawa, to sallah ta farilla wannan mafi dama cewa sallah mutum ya sallah a masallaci shi yafi alkhairi, shi yafi lada. Amma mafi alkhairin sallah da lada da girma shine inda ta nafila ce ka shiga ɗakinka, ka shiga gidanka ka yi. Haka manzo Allah ya ce musu kowa ya tafi, ban kira ku ku zo mu yi wannan sallah ba, wannan sallah ta ce, kuma ku je ku yi taku. Wannan ruwaya za mu ga Bukhari da Muslim ne suka rawaito ta. Da haka za mu fahimci cewa wannan ruwaya ɗin tana nuni ga rashin ainihin shari'a ko halacci na sallar tarawihi irin wacce muke gani yanzu, ko sallar asham da ake taruwa a haɗu a zo ana yi. Domin da ta kasance wannan sallah ɗin a mashru'a ce, a ba halattawa ce a shari'a, manzo Allah da bai yi jinkiri ya ki fitowa ya zo an yi da shi ba. Amma faɗin su cewa kamar yadda a wasu ruwayoyin, wannan na kawo ruwaya ɗin cewa manzo Allah ya ce wai khashitu an tufrada alaikum, shi ma wannan za mu zo mu magana akan shi. Shi ma wannan darsi ne, manzo Allah ba zai faɗi wannan ba, domin wannan ya saba usulubi na shar'anta abu a shari'ar musulunci. Kuma Allah madaukakin sarki baya dora wata rai sai abin da za ta iya ɗauka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala Allahu shay'an fid din min haraj. Zamu zo shi ma mai magana akan wannan khashitu an tufrada alaikum, za mu zo yi magana akan wannan matsala. Zuwa yanzu za mu fahimci cewa babu wata sallah da annabi ya tara mutane ko ya ce ku zo ku yi wannan sallah din ba a inda annabi ya ce a zo a yi wannan. Manzo Allah cewa ya kowa ya je gidansa ya sallah a gidansa. Fa alaikum bis salati fi buyutikum, kowa ya je sallah a gidansa. Fa inna khayra salatil mar'i fi baiti, mafi alkhairin sallan mutum ji manzo Allah in dai ta nafila ce ka je ka yi a gidanka, illa salatal maktuba, sai dai in sallah ce ta wajibi shine mutum zai zo masallaci, shine tafi alkhairi. Amma mafi alkhairin sallah ba ka zo ku taru a masallaci ku yi ta yi ba sallar nafila, annabi bai ce a yi haka ba. Wannan kenan. Don haka annabi bai tara mutane kamar yadda muke gani a masallaci a yi sallar irin wannan sallar ba, kuma bai ce a yi ba, ba wanda annabi ya umarta ya yi. Da haka aina ta samo asali shine wannan da'awan mu ta biyu da muka cewa Umar bin Khattab shine farkon wanda ya kawo wannan sallah din ya kirkire ta, kamar yadda malaman su da ruwayoyi suka tabbatar da haka. Gashi za mu karanta wasu daga ciki. In muka koma cikin shi dai wannan littafi na Sahihul Bukhari a kitabu Sawm, babu fadli man qama Ramadan, a wannan ƙarƙashin wannan babin lamba ta 2010 za mu ga ya kawo ruwaya, ya koro isnadi an Abdurrahman ibn Abdul Qari annahu qala, Abdurrahman dan Abdul Qari ya ce, kharajtu ma'a Umar Ibn al-Khattab laylatan fi Ramadana ila al-masjidi. Wani dare a watan Ramadan mun fito ni da Umar ɗan Khattab, yake cewa muka fito a wani dare na watan Ramadan ila masjid, sai muka to masallaci. Fa idan nasu auza'un mutafarraqun, sai ga mutane mun gansu, ko mutafarriqun, sai ga mutane mun gansu a wawwatse a rarrabe a cikin wannan masallaci. Me mutane suke yi? Salli rajulu li nafsihi, kowa na yin sallah ga kansa, ba jam'i suke ba. Wa yusalli rajulu fa yusalli bi salatihi ra, sai mutum ya je waye sallah, sai wasu su zo su sallah da sallarsa.
Faƙala Umar, sai Umar ya ce, inni ara, ni ina gani, lau jama'atu ha'ula'i ala qari'in wahid, da na tattara wannan mutanen su zo ƙari'i mai karanta alƙur'ani guda ɗaya zo, kamar yadda ake yi yanzu kenan, da na tattara su, lakana amsal, da ya fi daidai. Thumma azama, sannan ya azama, fa jama'ahum ala Ubay ibn Ka'ab, ala Ubay ibn Ka'ab. Sai Umar ya tattara su ya ce, Ubay ibn Ka'ab, dama kai makaranci alƙur'ani ne, zo ka ja su limanci, ku ringa yin wannan sallah din. Thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra. Abdurrahman bin Abdul Qari yake cewa sai na fito a wani daren, wannasu yusalluna bi salati qari'ihim, mutane suna sallah da wannan liman din da Umar bin Khattab ya naɗa. Qala Umar, sai Umar bin Khattab ya ce, ni'mal bid'atu hadhi, yake cewa kai, madalla da wannan biɗa, madalla da wannan biɗa. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumuna, yuridu akhir al-layli wa kana an-nasu yaqumuna awwalu. Umar bin Khattab da kansa yake cewa madalla da wannan biɗa da na sa ku zo ku ringa yin wannan sallah din, kuma wadda suka je suka kwanta a kanta afdal min allati yaqumuna. Wato yanzu da kuka zo kuna yin sallah a farkon dare, ana yin sallah magariba ku zo kama sallah. Umar bin Khattab da kansa ya gaya masa yake cewa ai waccan da kuke yin bacci lokacin tafi wannan da kuka zo kuna yi yanzu. Yuridu akhiral layl, yana nufin ƙarshen dare, domin cewa nafila sai dare ya bayan muntasifin layl ko dare yayi nisa nafila ta fi lada kuma tafi, ba ana idar da sallah magariba ko isha ka kama nafila ba. Shi da kansa yake faɗa musu. Wa kana nasu yaqumuna awwalu, mutane kuma suna tashi suna yin wannan sallar ta nafila da farkon dare, kuma ba haka ba ne. Farkon dare lokacin da yafi lada mutum ya sallar nafila shine daga muntasifin layl zuwa sama, musamman in asuba ta gabato, ba ana idar da magariba mutum ya kama sallah ba. Da haka anan wannan ruwaya zamu fahimci Umar bin Khattab da kansa ya kira wannan sallar biɗa, biɗa, biɗa. In mun ce biɗa ba wai mu muka faɗa ba, ba mu muka faɗa ba, gashi a cikin littattafansu. Idan muka koma a cikin littafin al-ahadithul mukhtara na ɗaya daga cikin bijiman malamansu Ziyauddin al-Maqdisi, a cikin littafin nan nashi juz'i na 3 shafi na 367 a lambar ruwaya ta 1161, za mu ga shi ma ya koro dogon isnadi game da wannan sallah ɗin. Yake cewa an Ubay ibn Ka'ab, yake cewa daga Ubay ibn Ka'ab, shi wancan liman ɗin da Umar ya sa a wancan ruwaya ɗin, yake cewa anna Umara amara Ubayyan, cewa Umar ya umarci Ubayyu an yusalliya bin nasi fi Ramadan, akan ya ringa yi wa mutane sallah a Ramadan. Ya umarce shi ya yi wa mutane sallah, baya yi kenan, ya ce ya zo ya ringa yi musu. Faƙala, sai yake cewa innan nasa, shi yake cewa innan nasa yasumuna nahara wala yahsinuna an yaqra'u. Wai Umar yake cewa mutane suna yin azumi da rana duk sun gaje, ba za su iya karanta qira'a Qur'ani mai kyau ba. Falau qara'ata alqur'ana alaihim bil layli faqal, yake cewa da ka zo ka ringa karanta musu Qur'ani da daddare ka hutatar da su. Wato ya amiran mu'minina, mahallin shahid, yake cewa ya sarkin mu'mina, yake ga Umar bin Khattab, shi in Ubay bin Ka'ab, hadha shay'un lam yakun, yake cewa wannan abin fa da kake so ka sani, wannan abin bai kasance ba. Wato zamanin Abubakar da zamanin manzo Allah ba a kasance ana yin wannan abin ba. To ni ta za ka umarce ni ka so ka ce in zanga yi wa mutane sallah, sallah asham, sallah tarawihi, wannan abin bai kasance ba. Fa qala qad alimtu, Umar yake cewa na sani, a kafi ni sani ne, na sani, ni na ce ka zo ka yi, walakinahu ahsan, sai dai cewa yafi ahsan, yafi kyau, istihsani kenan. Fa salla bihim 20 raka'a, sai ya zo ya kama ya musu sallah, ya musu sallah raka'a 20, su kuma suna bin shi. In muka koma za mu ga muhaqqiqi na wannan littafi na al-hadith al-mukhtara, wato ainihin Abdul Malik bin Abdullah, a ƙarshe ya ce isnadu hasan, wato wannan isnadi ne hasani, isnadin wannan ruwaya da muka karanta, cewa manzo Allah bai kasance yana yin wannan sallah ba. Umar ne lokacin sai fara tattara liman ya zo ya musu sallama, ya zo ya musu wannan sallah din. Aka zo aka yi raka'a 20, shine har yanzu ake yin ta, kuma da bakin sa ya ce biɗa ce wannan sallah din. Daga ciki malaman su wanda suka bayyana, suka faɗa baro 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 baro, suka fito suka faɗa, suka ce wannan sallar farkon wanda ya fara zuwa da ita Umar bin Khattab ne, shi ya fara tara mutane su zo su yi wannan sallah. Akwai babban malamin na wanda ake ce mai al'allamatul Qastalani, a cikin littafinsa Irshadus Sari fi sharhi ko fi sharhi Sahih Bukhari, a cikin littafin Irshadus Sari Juz'i na 5 shafi na 4 ya zo lokacin da yake magana akan faɗin Umar ni'matul bid'atu hadhi, zai sharhanci wannan magana. Me Umar bin Khattab yake faɗa a waccan ruwaya ta Bukhari? Me Umar bin Khattab yake nufi da madalla da wannan biɗa? Biɗa dai mun san magana biɗa addini, aka ce wannan dan biɗa ne ko wannan mutumin kaza ne, mun san kalma ce wacce take da haɗari. To al-Allamatul Aini yi mana sharrin wannan, al-Qastalani yi mana sharhin wannan ainihin ruwaya ɗin ko wannan jumla ta Umar bin Khattab, me yake nufi? Sai ya ce sammaha bid'atun. Umar bin Khattab ya kira wannan sallah biɗa. Me yasa? Sai yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lam yasunna lahum al-ijtima'a laha, domin annabi bai sunnata musu haɗu su sallah ba. Mun karanta annabi a ruwaya ingantacciya, annabi cewa ya kowa ya je sallah a gidansa. Shi yasa Umar da kansa ya ce wannan sallar tasa biɗa ce. Me ya ma'ana biɗa? Ka kirkiro wani abu wanda babu shi addini ka shigar da shi. To shi Umar bin Khattab yake cewa nayi, in ji shi Allama al-Aini, al-Allamatul Qastalani gashi yana faɗa. Wala kanat fi zamanin Siddiq, yake cewa a zamanin Siddiq ma ba a kasance ana wannan sallah ba, wato zamanin Abubakar yake nufi. Wala awwal layl, kuma ba a farkon dare ake yin sallar nafila ba. Wala hadha adad, ba a yi raka'a 20 ko raka'a kaza, raka'a dai da aka samu saɓani, duk ba shi sa aka samu saɓani, saboda annabi dama bai ce ga adadin rako'in da ba, bai ma ce ka zo kai sallar ba. Mu koma Irshadus Sari, za mu kalli abin da Qastalani ya faɗa kenan. Wannan magana ya faɗa yake cewa ba a yin ta a zamanin annabi, yanzu suka zo da ita. Haka nan mu koma cikin littafin Umdatul Qari sharhu Sahih al-Bukhari na al-Allamatul Aini. A cikin wannan littafi za mu ga a juz'i na 6 shafi na 126, shi ma yana magana, zai sharhin wannan magana ta Umar bin Khattab da yake cewa ni'matul bid'atu hadhi, ma dalla da wannan biɗa. Me yake cewa? Yake cewa wa innama da aha biɗa, kaɗai dai innama, kamar yadda 'yan larabci suke ce mata adatul hasri, adatul hasri, cewa kaɗai dai da aha bid'atan, ya kira wannan sallah biɗa, li anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ni ne nake cewa wa alihi wa sallam, su wa sallama suke cewa, lam yasunnaha lahum, annabi bai sunnanta musu wannan sallah ba. Da haka salatu tarawih ba sunna bace. Lam yasunnaha, gashi malaman su ne suke faɗa, ba wai daga aljihuna nazo da wannan kalmar ba. Annabi bai sunnanta ba, wato biɗa ce. Wala kanat fi zaman Abi Bakrin, kuma ba a kasance a lokacin Abubakar ba ma ana yi, khalifa na farko, gashi na yana faɗa. Wala raghaba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fiha, kuma annabi bai taɓa kwaɗaitar da mutane su zo su yi wannan sallah ba. Ba wanda annabi ya ce zo kai wa sallar tarawih ko sallar ashar. Mu koma cikin littafin Umdatul Qari, al-Allamatul Aini ne ya faɗa ba ni ba. Mu tafi cikin littafin Kashful Mushkil min Ahadith Sahihaini, shi ma wannan shahararren littafi ne nawa? Na al-Allamat Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi a cikin juz'i na 4 shafi na 116 zamu ga yana cewa wa qawluhu ni'matul bid'atu hadhi, yake cewa faɗin Umar bin Khattab ni'mat, ma dalla da wannan biɗa. Shi dama littafin yaye matsalolin cikin Sahihin Bukhari da Sahihin Muslim yake. To ya zaka warware mana wannan matsala? Mu dai mun san kullu bid'atin finnar. Ya al-Allamat Ibn al-Jawzi, ya zaka yi da wannan matsala? Sai yake cewa fa'ala shay'in, saboda Umar ya aikata abu la ala misalin, ba tare da wani misali kwatankwaci ba, taqaddama, wato bai gabata ana yin wannan sallar ba. Fasamma ha bid'atan, sai ya kira ta biɗa. Me yasa? Li'anna lam takun fi zamanin Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda lokacin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan sallama ta kasance ba ala tilka sifa, akan wannan sifa, wato ba a yin ta yadda ake tara mutane a masallaci ai raka 20, ai ta Allahu akbar raka 20, ba a yi. Wala fi zamanin Abi Bakri, kuma a lokacin Abubakar ma ba a yi, in zuwa in ji Ibn al-Jawzi, ba in ji ni ba, ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu. Mu koma cikin littafin An-Nihayatu fi Gharibil Hadithi wal Athar nawa na Ibn al-Athir, a juz'i na 1 shafi na 107, shi ma za mu ga ya kawo maddatu bada'a, kalmar bada'a, ba da dal da ain. Me za ka ce akan wannan kalma? Sai yake cewa za mu ga yana cewa ni'matul bid'atu hadhi, ma dalla da wannan biɗa. Me yasa? Lamma kanat min al-af'al khair wa dakhilatin fi hayz al-madh sammaha biɗa. Yake cewa saboda ta kasance af'alul khair, mun ji af'alul khair ce, min af'alul khair wa dakhila fi hayz al-madh, kuma abin yabo ne.
Sammaha biɗa, sai ya kira ta biɗa, wa madaha, sai Umar ya yabe ta. Mun ji af'alul khairi ne, duk alkhairin aiki dukkansa in Annabi bai ce a yi shi ba, wa ya sa ka shigo da shi ka yi shi da siga addini? Wa ya sa ka? Almuhim yake cewa li annan nabiyya, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lam yasunnaha, bai sunnanta ta ba, biɗa ce, bai sunnanta ba. Me ma'ana bai sunnanta ta ba? Bai shar'anta ta ba, bai ce kai ba. Lam yasunnaha lahum, bai sunnanta musu ita ba. Wa inna ma sallaha layaliyan wa thumma tarakaha, domin Annabi yayi wai sallah ne wasu sashin darare, kamar yadda wasu ke da awai yayi sallan sai batta. Wa lam yuhafiz alaiha, kuma Annabi bai kiyaye ta ba, bai nuna damuwa gare ta ba. Wala jama'an nasu alaiha, Annabi bai tartara mutane ya ce ku zo ku yi ba. Shi yake faɗa Ibn al-Athir. Wala kanat fi zaman Abi Bakr, kuma bata kasance a zamanin Abu Bakrin ba. Wa inna ma Umar ibn al-Khattabi jama'an nasu alaiha, ko jama'an nasa alaiha. Umar bin Khattab shi ya tattara mutane su zo su yi wannan sallah din. Wa nadabahum ilaiha, ya maida musu ita zama mustahabbi, ta zama addini. In muka koma cikin shi ma littafin a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a juz'i na 3 shafi na 213, za mu ga ya kawo a tarjama Umar dan Khattab, yake cewa wa huwa Awwal man sanna qiyam shahr ramadana. Kaga Umar shine farkon wanda ya sunnanta mutane su zo su tashi watan Ramadana su kama sallar tarawih, bit tarawih, su ringa yin tarawih. Shi sa muke cewa ba Annabi ba ne ya ce ai, gashi malaman su suna faɗa da bakin su a littattafan su, muna faɗa shafi da lamba cewa qala, yake cewa huwa Awwal man naha an bai ummahatil aulad, shi ya fara ainihin saida hani, Umar bin Khattab shi ya fara hana a saida ummahatil aulad, wato ainihin bayi iyayen 'ya'ya. Wa jama'an nasu ala arba'at takbiratin fi salatil janaiz, shi ya fara cewa tattara mutane su ringa yin sallah raka'a huɗu, a afwan, kabbara huɗu a sallar jana'iza. Wa Awwal man jama'an nasu ala imamin yusalli bihim tarawih, shine farkon wanda ya fara tattara mutane, mahallin shahid, ala imamin, akan liman, ya ce Ubayy zo kai masa sallah, bihim tarawih, ka zo kai masa sallar tarawih. In muka koma da yawa littattafan malaman su suna nan, irin su Al'allamati Suyuti, irin su Albaji, irin su Alkatwari da wasun su, zamu ga a Suyuti shi ma a cikin littafin Tarihul Khulafa ya nakalto yana cewa Awwal man sanna tarawih wa huwa Awwal man sanna tarawih, cewa shi ya fara man sunnanta sallar tarawih 14. Ya kawo yake cewa Umar bin Khattab shine fara sunnanta sallar tarawih, shi ya hana auren mutu'a, shi ya kaza, duk ya lissafo abin da Umar ya fara yi wanda ba a yi, shi ya fara yi. Wannan shine kalmomin malaman su da kuma ruwayoyi ingantattu ko kyakkyawan ruwayoyi da aka kawo a cikin littattafan su cewa Annabi bai yi wannan sallah ba ta tarawihi, bai tara mutane ya ce su zo su yi wannan sallah ba, bai ce ku zo ku yi adadin raka'a kaza ba. Annabi cewa kowa ya je sallah a gidansa. Shi yasa muka ce wannan sallah biɗa ce. Gashi wanda ya kirkiro sallar da kansa ya kira ta biɗa. Muka ce Annabi bai ba, gashi malaman sun ce Annabi bai ba. Muka ce ba ta da asali, gashi sun ce ba ta da asali. Da aka biɗa ce sallar tarawih. Sallar tarawih biɗa ce in juwa, gashi mun kawo, ba ni na faɗa ba, gashi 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 malaman su da yawa sun kawo. Kuma za mu ga irin su Muhibbuddin Ibn Shahna a cikin Raudatul Manazir, shi ma a shafi na 122 ya kawo ya lokacin da yake magana ba abin da suka faru a shekara ta ainihin 33 da aje hijira, yayi magana akan Umar, yake cewa wa Awwal man jama'an nasu ala salati janaza, shi ma ya kawo jama'an nasu ala imamihim yusalli bihim tarawih, shi ma ya ce Umar bin Khattab ne ya fara tara mutane su zo su yi wannan sallah ta tarawih. Da haka wannan sallah ba ta da asali, ba mu muka faɗa ba, a cikin littattafan su yazo, a cikin littattafan su yazo ba ta da asali, biɗa ce, manzo Allah bai ba, kuma bai ce ai ba, kuma bai yi umarni da ai ba. Amma faɗin Umar ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan biɗa, shi ma mahallin kallo ne, kuma kalma ce da ya ta cancanci a tsaya a kalle ta, a lura da ita, a yi mata ta'aliki, domin tana da raddi. Kalma ce mai mummunan haɗari a cikin addinin Musulunci, kamar yadda su waɗannan galibi wanda suke fitowa a zamanin yanzu da kaya a cewa ɗan bida'a, bida'a, ɗan bida'a, suna jifa mutane da wannan kalma. Da haka kalma ce mai haɗari, kamar yadda ake cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Duk wata bida'a ɓata ce, duk wata bida'a, duk wata bida'a ɓata ce, kuma dukkan wani ɓata yana ga wuta. Don haka Wannan shine kashi na farko. A kashi na biyu, insha Allahu, za mu ƙara ɗorawa da magana da batu akan kalma Umar bin Khattab a cikin wannan ruwaya, ni'matul bid'atu hadhihi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.